To fa, har yanzu rikici ake tsakanin Baba Bola Ahmed Tinubu da kuma 'yan majalisar wakilai ta Najeriya akan siyo jirgin ruwan shaƙatawa. Wanda ba sani ba, Baba Bola Ahmed Tinubu ya yi submitting ɗin budget, a inda a ce yake buƙatar izinin National Assembly da a bashi dama ya siyo kwale-kwalen shaƙatawa mai kimanin naira biliyan 5 da 'yan kai. Su kuwa annan take suka ce ba su yadda ba, suka ɗauke kuɗin wannan jirgin suka ƙara akan kuɗin student loan da za a yi. Amma fa da ke Najeriya Najeriya ce, jirgin da ake magana akan shi tun ya riga da ya zo Najeriya kamar yadda kuke gani. Kuma a yadda labari yake yawo, jirgin tun lokacin Baba Buhari aka yi oda ɗin shi, ya iso lokacin Baba Bola Ahmed Tinubu. Takaice muku dogon labari ya koma ga gajere, jirgi ya riga da ya zo Najeriya. Su kuma 'yan majalisa tuni sun ƙi su approving wannan kuɗi. Asali ma sun kwashe kuɗin sun ɗora akan kuɗin student loan. A taƙaice dan taƙaice muku komai, wani ya ci kwangilar kuɗin jirgin, jirgin ya zo kuma ba ma a yi approving ɗin jirgi ba. Amma fa ko wani hanzari ba gudu ba, wasu mutane suna ganin da cewa ba laifin Baba Bola Ahmed Tinubu ne, domin an yi odar jirgin tun lokacin Baba Buhari. Don haka gwamnatin Baba Buhari ita ce babban mai laifi, domin ita ce odar wannan jirgi. Amma fa wasu mutane suna ganin da cewa fa shi ma Baba Bola Ahmed Tinubu da laifin shi, domin shi ya ɗauko budget ɗin tinkis tinkis ya kai domin a yi signing ɗin shi. Kuma still a budget ɗin da Baba Bola Ahmed Tinubu ya kai wa National Assembly akwai naira biliyan 1 da dubu 500 da za a kashe a siya wa First Lady motoci, wato matarsa kenan. Kan taƙaice muku, ba wai 'yan majalisa ne kaɗai ba sai da wannan ƙuduri na siya First Lady motoci da kuma wannan biliyan 5 da za a sai jirgin ruwa da shi ba. 'Yan Najeriya da yawa sun juya baya. Tambaya ana ita ce, shin a matsayin ka na ɗan Najeriya ka yadda a siya? Allah ya sa mu dace.